Kuskure ne zuwan Babiyana gidan Sadiya, za ta iya mata sharri ta sa a kama ta. Rikicin Hisba da AB Borno, Ibrahim Sinana ya tofa. A halin yanzu ana ta cece-kuce bayan da Babiyana ta je ta gidan Sadiya Haruna, kuma da ta tashi zuwa bata je ita kaɗai ba, sai ta tara 'yan daba suka je gidan. Wanda hakan ba ƙaramin kuskure ba ne, Sadiya Haruna yanzu za ta iya mata makirci ta sa hukuma ta kama ta. Lallai irin wannan abu bai kamata a ce mutane suna aikata abubuwa da jahilci ba. Ya kamata a dinga yin abu da ilimi, ko ba komai mutum ka iya tsira ko ta kwaɓe. Domin idan abu ya kwaɓe, in har kai abu da jahilci, to fa kai kan kwanciki. To yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon ku ga inda aka yi ta maganganu kan Babiyana ta yi kuskuren zuwa gidan Sadiya da 'yan daba. Daga nan kuma za mu kawo muku faifan bidiyon inda za ku ji rikicin Hisba da AB Borno, Malam Ibrahim Sinana na Kannywood ya tofa, inda ya kace-kace da Hisban ya bayyana cewa sun zalunci Fresh AB Borno. Abin da suka yi kwata-kwata bai dace ba. To masu sauraro, ku gane wa idonku.
Yanzu kaf Kano a rasa wanda zai tuɓe Sadiya Haruna da Babiyana musu sinannen duka, an bar su suna abin da suka ga dama. Ke Sadiya, kika ce wai manya-manyan da suke Kano kina da nude video su ga baki ɗaya, shi yasa ba za su iya fitowa su yi magana ba. Hatta wai shugaban 'yan Hisba ma in kika yi bidiyo kiran ki yake ya ce content kike yi. Ke kuma Babiyana kika ce kina da 'yan daba 250, ni na Babiyana ma shi ya fi damuna. Yanzu ke kifa kisan sharrin Sadiya, za ta iya yanzu ta je ta kashe kanta, ta zo saboda kawai don a ce ke ne kika kashe ta. Wallahi Sadiya za ta iya kashe kanta don a ce ke kika kashe ta, Babiyana. Yanzu idan aka ji 'yan daba sun tare Sadiya, za a ce ke ce, saboda ke kika ce kina da 'yan daba, kuma naga har kin je gidanta. Duk abin da za ku na yi ba, ku dinga lissafi. Sadiya za ta dinga barki kina ta yi, kina ta crossing boundary ki, before you know haka za ta kama ki keep a kotu, before you know sai dai ki ji kanki a kirikiri. Don haka ki ringa lissafi in kina shiga lamarin Sadiya ta.
Ko ina ƙauye ne, jibi AC ƙwaya ɗaya a gidan sai ƙarya. Jiba shegiya matsiyaciya. Na zo har ƙofar gidanki.
Mu ne shaida.
Na ci durin uwarki, in kin isa ki fito.
Ba za ta iya ba.
Ko ina ƙauye ne, gabas kunga ba gida. Ba za ta iya wahala ba, ƙaramar
Sadiya Haruna, wallahi an sha ki bol. Wallahi ba kya yi.
Ƙaramar wahala ce.
Babu wani sauƙi burutsu da zaki zo ki yi. Babiyana ta sha bol. Wallahi clean ball. 5-10-0. Sadiya an shanki sai dan karuwai an sha ki bol, sai da kin jira.
Sadiya, idan baki fito ba durin uwarki. Idan kika yi niyya kika kasa, durin uwarki. Matsaya nan. Ba ga motar ta can ba.
Ya mana mu zauna a kan can.
Ku zauna a nan, ai nan filin Allah ne. Ba ɗan babban bura uban da ya isa ya hana mu zama. Ina ƙofar gidanki, ga karnukan nan naki na gani, Sadiya. Ni ba na karya doka, na tsaya a ƙofa. In kin isa, ke shegiya ce, cikakkiyar karuwa ce, ki fito. Mugun ƙauye, gabas da yamma, kudu da arewa, ku tsaya ku ga ba ko ina seriya. Jigida, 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 kalli ƙauye, kalli ƙauye, kalli ƙauye. Shine ake yi wa mutum gori akan ƙauye.
Kina cikin birni ba ya tsaya kina wani wayo. Ahmad, Ahmad.
Ina wajen gidanki, ba zan shiga gidanki ba, amma sai dai in ba za ki kwana ba. Na rantse da Allah, sai dai in ba za ki fito ba, ina waje ina jiranki. Ga gida hawa uku nan. Ku zo mu je, za mu dawo. Ga ni a ƙofar gidanki nan na zo. Dan ba ka ce wa Sadiya na zo ƙofar gidanta, ni Babiyana, don kutumar durin uwarta ta fito. Ka ce wa Sadiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A rana na wani bidiyo akan wannan yaron Fresh AB Borno yake. Ashe ni ban ma san cewa Katsina ya je yin show ba aka kama shi. Shine wannan mutumin ya fito yana mai irin wannan tambayoyi na rashin mutunci da ciwa yaro mutunci, yana ganin kamar aikin Allah ya bai san zalunta sai ba, kuma sai Allah ya saka masa. Ka gaya min aikin da kai wanda kake ganin aikin Allah kai. Wallahi zalunci ne, kuma wallahi sai Allah ya saka mar. Wannan kana ga wani huhuranci kake, kana ganin cewa kai you are man of God. Haka Allah ya ce ai. Saboda kawai mu arewacin Najeriya kawai ba inda muka fi ƙarfi, mun zama gaiwa, sai dai mu ci kanmu kawai. Ba dama ƴaƴanmu su hoɓɓasa su taso, sai mun nuna musu ba su iya ba. Kun fi so kawai mu bar su suna shaye-shaye da barna akan layi. Yaro ya zo show, ka sa an kama shi, kana nuna har kirari kake iyayensa duk wanda ya ƙara zuwa wallahi sai ka mare shi. To ni in ɗana ne ka mare ni, billahi la ilaha illa huwa, daga ranar ka daina marin mutane. Wallahi yanda kake ji da zafin kai, na ma tarko ni ma na tanda ba, wallahi na ma tarkon da baka taba tsammani ba. Wannan ai zalunci ne. Haka ake faɗakarwa? Ba dama ƴaƴan mu su motsi sai kun kawo mana wani ra'ifin tunanin ku, kuna ganin wai kuna kiya wani badala da waye da waye. Kai an san abin da kake yi. Wannan zalunci ne wallahi, wallahi zalunci ne. Za ka saki ɗan mutane, ka saki ɗan mutane. Ku ja mai kunne ya gyara contact ɗinsa, ba ma wai a ce ya daina ba. To in ya daina, tunda ya san yadda yake ya samu kuɗi, in ya daina me zai yi? Mutane kawai sai dai mu ta zalunta kanmu saboda ba mu san darajar kanmu ba, ba mu san ciwon kanmu ba. Ko ina an ci gaba an ban mu. Yanzu wannan bandit ɗin, ka duba 'yan kudu yanzu su suke mana fighting akan ma bandit ɗin nan. Mu mun zauna, ku kuna kama yara masu yin contact. Inda gaske kake yi, aikin Allah kake yi, ai bandit ɗin nan sun fi yaran nan sakarci, sun fi yaran nan barna, sun fi yaran nan rashin mutunci, tunda su kisa suke yi. The high crime in the world kenan, kisan kai. Sun da kisa suke yi, suna kidnapping ɗin mutane. Ba mu taba ganin ka ka fito ka ɗauko wani ɗan bandit ƙwaya ɗaya ba kana mai wa'azi. Sai dai irin wa'annan yaran wanda suka fito neman kuɗi, suka fito neman gumin kansu, kun kama su kuna wani bidiyoyin kuna nuna ma kamar duniya don mu gani kamar kuna aikin. Ba wani aikin Allah da kuke, ba wani aikin Allah da kai. Wannan zalunci kai wa yaro wallahi. Wannan ba aikin Allah kai ba wallahi. In za ka gyara, ka gyara. In ɗanka ne ba haka za ka yi mai ba. Ai duk mun san yadda abin yake. In ɗanka ne ba haka za ka yi mai ba, ɗan wani ne. Kuma wallahi idan ka zalunci yaron nan sai Allah ya saka masa. Wallahi tallahi. Ka kai shi prison ɗin. Ai ba kisan kai yayi ba, ba fyaɗe yayi ba, ba kidnapping yayi ba, dole zai fito. Wallahi sai ya fito dole. In ka kai shi prison ya zama compulsory sai ya fito wallahi. Dan dai mu arewacin Najeriya ma ba mu san ciwon kanmu ba ne ma. Wallahi tallahi. To akan wani dalili za a kama ni? Akan wani dalili za a kama yaron nan? Saboda kullum mu kenan a harkar ci baya. Yanzu duk ba wa'anda suke bandit ɗin nan, suke fashe-fashen nan, suke kidnapping ɗin mutane, duk ba 'ya'yanmu ba ne? Saboda irin wannan kunci da takura da muke musu suka koma daji suka ɗauki bindiga. To in muna son da gaske cewa yes, aikin Allah kake, aikin Hizba kake yi, tunda kai ne babban su, ka je cikin su, ka je cikin 'yan bandit ɗin, ka yi musu irin wannan maganganun da kai wa yaron nan. Wallahi sai dai waƙa ta haifo ni. Aba, wannan zalunci har ina? Ba dama ƴaƴan mu su sarara babu. Yaro in yana kuskure da haka za a yi addressing ɗinsa. Yanzu ka kama shi, ƙarshen ta bai taɓa shiga prison ba, ya shiga prison ya haɗu da wasu miyagun mutane, sun ƙara wayan mai da kai, sun ƙara gurɓatar da tunaninsa. How comes? Ya za ku ji da irin wannan? Ya za ku ji da irin wannan? Wani sa'in mu da kanmu muke lalata 'ya'yanmu wallahi. Mun kama yaro, an kai shi prison, ya je ya haɗu da wanda suka fi shi criminal, suka fi shi wayewa, suka fi shi buɗe ido.
Suka nuna mai wata hanya wacce ta yake ganin ta fi hanyarsa samun kuɗi da sauƙi, amma kuma hanyar nan ba akwai ya ɗauka ya sa kwakwalwarsa ya fito ya daɗa aibata abin nan. To ya waye lalata su kenan? Da Allah mu ringa wa kanmu, mu ringa tausaya kanmu, mu ringa yin tunani dan Allah, duniya ta ci gaba dan Allah. Yanzu wannan wayar Allah ya kawo ta, Allah ya kawo sanadin da 'ya'yanmu za su ringa cin abinci ta waya ba tare da sun je sun yi sata ba, ba tare da sun yi shaye-shaye, ba tare da sun yi sare-sare ba. Kai yanzu ba abin murna ba ne wannan? Kaga wannan yaron ya zo, ka ce kaga contact ɗinsa yana sakarci, yana kana kallon sa ya baka dariya, ashe kana kallon contact ɗin nasa. Kawai ku yi wa yaro ƙofar rago, ku yi mai tarko, ku baro shi daga Borno ya to har Katsina, dan dai kawai ku ci mutuncinsa. Wallahi malam, kowaye kai ko menene kai a Katsina, wallahi ka zalunci yaron nan, kuma wallahi sai Allah ya saka mar. Wallahi in baka gaggauta sakin yaron nan ba, kai kuma muna ma fatan Allah ya saka faɗa hannunki da nafas. In dai baka saki wannan yaron ba, me yayi? Me yayi? Ba da ƙwaya kuka kama shi ba, ba shigowa da ƙwaya ba. In ya zo lokacin da ya zo show ɗin da aka kama shi, sai a ce to kai ga yanda muke so da kai. Mu Katsina ba a yi mana kaza, ba a yi mana kaza.